كان وحبس وتبعية سياه فالذي في الفي والمشتق للأصل هزي وما يكون شبها في الحرف فذو تعلق به فقل فيه نطقة الحال للدلالة بنطق أو ناطقة ذي الحالة ودور في قرية المذكور للفاعل المفعول والمجرور.
Ai an ji ko?
Na'am.
Yace yaya?
وباعتبار اللفظ.
Haka na yau kuma da izinin lafazi, ka san mun faɗi musta'aru minhu, mun faɗi musta'aru lahu, mun faɗi jami'i, to kuma sai musta'aru shi lafazin da aka aro kansa kuma shine na huɗu.
فاسم الجنس.
To shi musta'aru in an duba shi kala biyu ke zuwa. Akwai asaliya isti'ara, akwai asala, akwai tabi'iyya.
Na'am.
An gane ko? Akwai asali, akwai kuma tana zuwa isti'ara ce amma akan tabi'iyya take.
نعم.
To tambaya muka yi, wanne ne? Sai aka fara da asaliya.
أصلية.
To wanda ake ta zo sunan jinsi, isti'ara zo da sunan jinsi, to asali ce. Ina misali?
كأسد.
Ko habsi.
وحبسي.
Kamar asadu.
Na'am.
Zaki ka kawo shi a cikin kalma, to isti'aran sai asaliya ce don shine asali. Ko habsu ma'anarsa man'u, hani. To shi ma wannan in ka zo da shi a cikin lafazi sunan isti'ara asaliya kenan.
Na'am.
وتبعية.
To ita ko a cikin isti'ara tabi'iyya siwahu, abin da ba jinsin nan da muka faɗa ba, ko arali shine habsu ɗin nan. To abin da duk ba shi ba, to shi ne ake cewa isti'ara tabi'iyya. Ita tabi'iyya tana zuwa ne ko a fi'ili ko mushaqqu minhu ko kuma in zuwa harfi daga cikin huruful jarri. Gashi nan zai ga maka.
فالذي في الفعل.
To ka ganta, ita isti'ara tabi'iyya ta ka zo a fi'ili, kamar da shi fa bashirun bi azabin alim. Allah ce sai ce wai kai musu bishara. Ai fi'ili ne fa bashirun ko? To ai asalinsa bisharar nan ai al-inzari ne, al-inzari ne da sunan masdari da tabshiru. Inzari za a zo, za a yi ana zuwa inzari, sai aka ɗauko, sai aka ce a ɗauko masa tabshiru. Da aka ɗauko tabshirin nan, sai aka mai da shi, aka ce a kirkiro fili a cikin wannan masdarin.
Na'am. Na'am.
Shine sai aka ce fa Bashir.
Na'am.
Shi sa aka ce idan kaga isti'ara ta zo ta fi'ili, asalin ta masdari ne.
Na'am.
Asalinsa da a tabshiri ne, sai aka ce fa Bashir.
Na'am.
An gane ko? To ai bishara ce, domin yanzu ka taba jin a ce mutum bishara kuma a ce bi azabi? Ai sai dai a ce sai a masa gargaɗi dai da azaba, amma ba bishara ba. Ai kaga wannan, ai kaga ba bishara ba ce ko? Ai gargaɗi ne dai.
Na'am.
Sai Allah ya ce ba ai masa bishara, ai ka gani, ai kaga kamar gatse ne. Eh, dai kenan.
والمشتق.
Ko kuma mushtaqi minhu.
للأصل هزي.
Shi kuma shi ma duk waɗannan da fi'ilin da mushtaqi minhu, kamar da innaka la'antal halimul la'antal halimul yake cewa rashid ko la'antal halimul rashid da yake cewa a salawatuka tamuruka an natruka ma yabudu abauna aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. To ai in ka duba ayar da ta ɗauko, ya ce suka ce ya Shu'aibu, a salawatuka tamuruka an natruka ma yabudu abauna ko an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu wanda suka yi masa wannan maganar su ne za su yi kuma innaka antal halimur rashid? Ai innaka antas safihul gawiyu ne abin da za su yi da shi kenan. Ai kan magana suka gaya masa, ba wasu na halimu rashid ba ne. To ai domin halimu ɗin nan ai kaga sifa ce, ba kamar wancan da muka faɗa habashi, ai a fi'ili ne ko? To duk waɗannan huzul asali, in ka zo shi ma halimu asalinsa da can asafahu ne wal gayyu da hulmu da rushudu.
Na'am.
Aka musanyo su, shi ma aka zama da aka zama sai ya zama halimu sunan fa'ili da rashidu shi ma sunan fa'ili. Shi za ka ce mushtaqi kenan daga fi'ili, amma asalin su duk daga masdari suke.
Na'am.
وما يكون شبها في الحرف.
To in ka kuma abin da ya zama ya kama da harafi a cikin wannan isti'ara,
فذو تعلق به.
To ya rataye da abin da ya rataye da shi ne, ba da harafin ba. Sai a ga faltaka da alu fir'auna li yakuna lahum aduwan hazanan. Ai ba za a ce ba lamun za a yi wa ba, sai a ce abin da lamun muta'alliqin lamun.
Na'am.
Ai yanzu su mutanen ali fir'auna suka tsince shi, da sun tsince shi ne dan ya zama aduwan lahum hazanan? Ai sun yi tsike dan ya zama hanuwan lahum wa ibnan lahum, kuma ya zama abin ƙauna gare su, abin tausayawa, da kuma ya zama ɗansu, sirke shi da ai abin da suka tsince shi kenan. Amma a ƙarshe sai ya zama aduwan lahum hazanan. To ai sai rura kasantuwarsa abin da zai zama kenan. To ta'alliqin da za a yi, ba za a ce akan lamu, sai a ce abin da shi lami shine kuna haduwar lahum, shine abin da ya zama bayan lamun. To shi ma tashbihin akan zai fada, ba akan lamun ba. Ai an gane ko? Yau ba akan lamun zai tsaya ba, akan abin da lamun yana tsaye da shi, to shi ma tashbihin akan sa zai koma. Su sun tsince shi ne dan ya zama abin farin ciki da wurin su, sai kuma ya zama aduwar lahum hazana kuma.
Na'am.
فقل في نطقة
To kuma har yau ka gane ko? Ka faɗa ka ce in an ce na ɗakatil halu, Ko alhalu nadiqatu.
Lidilalati.
To shi kuma isti'ararsa dilalatul hali ce, hali ne kake so zai dilala akan wani akan lamari.
Bin nuduki.
Ka gane ko? Sai ka ce to shikenan, yanzu in za a yi masa isti'ara, sai ka ce to a aro masa annuduku. Shi dilalatul hali ka aro masa annuduku. Shi dilalatul hali shine mushabbahu, annuduku shine mushabbahun bihi. To ai an ce akwai jami'i, to kace jami'i tsakaninsu shine izharul amri, ka bayyana lamari, da kuma intihaihi ila zini, da abin yitar da hankali. Ai shi hali da yana so in za ka yi magana abu ya zo a sarari, yana so ne abin ya fito sarari kuma hankali karɓe shi. Ba shi ne abin da ake nufi ba? To saboda haka yanzu dilalatul hali ce za a kamanta ta da nuduku. To a nudukun nan sai aka zo da shi ne masdari, sai aka zo da sunan, aka zo da fi'ili, aka ce na dakatil halu, ko aka zo da sifa, ko aka ce alhalu na dikatun. Ka gane ko? Kowanne asalinsa dai daga masdarin yake. Shi sa in kace na dakata ko alhalu na dikatun, duk gashi nan bi me.
Aw gashi nan lidilalati bin nuduki.
Shi ne wai nuduki ne, shi ne annuduku ne, shi ne masdari ne dai. Ko ne mai na shirya kan masdarin ne, ko alhalu na dikatun, duk da asalinsa daga masdari yake, shi ne daga nuduku ne.
Aw nadiqatu zil halati.
Shi ne ai ko halin alhalu na dikatun, ko na dakatil halu, ko alhalu na, duk daga nuduku ne masdarin.
Wa duru.
To kuma shi wato wai wa daurin nan wal madaru, abin da ake nufi, kaga mage, ka san idan abu aka yi shi a istihara, ai akan zama ana san karina ko? To magewayar a cikin karina da muka ambata, magewayar ta ina take komawa?
fi qarinatil Lil fa'ili.
Wani zubin karanta ta koma kan fa'ili. Ka gane ko? Idan ya zama cewa yanzu hali ta yi furici, to ai hali a ce ta yi magana, ai halin ne ba zai nuna zai iya magana ba, ba shi ne fa'ilin ba? Ashe ta'alluƙin nuna abin nan karina nan da ta nuna cewa isti'ara ce, shi fa'ilin ne ya nuna, domin shi a ce hali ya yi magana, ai ba magana muke duba ba, a'a, a ce halin, to ai halin shi ne fa'ili. To kaga abin ya ta'alluki kenan. Kaga shi ne nuna mana cewa ashe halin da shi nuna mana cewa ashe karina ce ta karinan nan tara ce da fa'ilin nan, domin shi halin da aka ce shi yayi magana, bayan da za a yi hali ya yi magana. To a ce yayi magana, shi sa muka san ashe karina ce, karina tara ce da fa'ilin kenan.
Al maf'uli.
Ko kuma a ce wani zubin ita karina tana tare da maf'uli, kamar da yake cewa qatalal buhula, za mu zo da shi. Qatalal buhula, a ce yanzu ya kashe rowa. Ai kaga kisa wani abu da ake bin mai rai a kashe shi. To amma tun da kace buhula, ai rowa nan ta nuna cewa ashe kisan nan isti'ara ce. To maf'uli ne ai ya nuna cewa abin nan karina tana wajen maf'ulin, domin shi yanzu abu albula din maf'uli ne. Ko? Ai kaga maf'ulin shi nuna karinar, shi nuna mana karinar cewa ashe katalan nan ba kisa ba ne irin yadda ake na kashe rai.
Wal majruri.
Ko kuma majaruri ne ya bayyana mana cewa ashe wannan abin na karina nan, a karinan ta bayyana akan majaruri, ashe abin da ya faɗa ya gabata ɗin nan isti'ara ce. Fa bashirhum, sai kace bi azabin. Ai bi azabin ba jari da majaruri ba ne? Ai bi cewa bi azabin shi nuna fa Bashir din can ba bishara ba ce, shi nuna isti'ara ce, domin shi sai da ka zo da jari da nuna sannan sai ga nuna mana ashe wancan ba bishara ke nufi ba, gargaɗi ne kawai.
Tanqasimul isti'aratu.
Allah saka.
To ya ga kana kwana ne to. Haka zo sai a yi daɗa tusawa. To yi.
Allah saka.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rama a gare shi. Yau 27 ga watan 11, 1443, daidai da 26 ga watan 6, 2022, muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasar Khalil a zaman mu na 101, sauka ta biyu ta karatun Mukhtasar Khalil. Mun ji Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki na Muktasar, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla da bayanai kamar yadda aka ji. Musamman mun ji hukunce-hukuncen saki, da saki na sunna da saki na bid'a.
Da ainihin wato musamman wata nukuda, 'yan uwa kowa ya duba ainihin littafinsa. An ba da gyara cewa walau li mu'awadati dami, walau li mu'awadati dami maimakon walau li mu'tadati dami, saboda gaba ɗaya ma'ana ce za ta canja. Saboda haka an gyara, kowa ya tabbatar cewa wannan ainihin shi ya tafi da shi Yobe ko ya tafi da shi Kontagora ko ya tafi da shi ainihin duk inda za a dai. Yawwa, daga nan zawiyar an gyara wannan nassin daga yadda yake a jikin littafai a buge, an ɗauko daga tushen asalin salga, an gyara wannan nassin walau li mu'awadati dami. Sannan shehi ya yi bayani a karatunmu yau cewa Mukhtasar ya faɗa cewa ya halatta a saki mai ciki, ana sakin mai ciki, domin ƙur'ani ma ya faɗa dama wa ulatul hamali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Da ba a sakinta to da wannan abun ba zai zo ba. A kula da an yi magana akan arkanu talaki, an yi magana babu wasa a harkar saki da harkar aure da harkar kome. An yi magana ainihin wato dangane da hukunce-hukuncen talakul ikrahi da irin abubuwan da suke ciki. Yan uwa, a kula da waɗannan nukɗoɗi, suna da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan shehi.
Amin.
Khalifa, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Khalifa Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin.
Sannan a balaga mun ji ci gaba da ainihin maganar isti'ara da abubuwan da suke ciki. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a wasu karatuka masu zuwa in Allah ya yarda, domin ƙara kwankwaɗar waɗannan abubuwa masu zuwa in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kafin a yi da magana da Malam Nura ya kawo ta, wani ɗan uwa ne ya irin ya faɗi wannan hukuncin. Za mutane aka yi ta zazzagayawa ana ta maganganu akan cewa ya ce an saki mace da ciki saki bai yi ba. To wannan kamar da aka saka, kamar da Malam Nura ya faɗa, ai nasin Qur'ani ya saba. Kuma ni da na ji na tambaye shi. Na buga masa waya. Na ce, malam, ka malam, na ce, ka san karatu abin da kogi ne. Karatun da kai ne ba taɓa jinsa ba. Kuma karatu na bai kai wurin ba. Wanne ne? Ya ce, na ce, ka ce mace an sake ta saki tana ciki saki bai yi ba. Kuma me aka yi? Sai ce ai na kiyasta ta ne da mai haila. Na ce mai haila? Na ce to ana kan wannan tambaya da Allah, yanzu in mace tana haila za a yi daura mata aure? Sai ce eh. Na ce to mai ciki ba? Ka kiyasta abin da ba zai yi ba. Na ce to ya yake? Na ce to ba haka yake ba gaskiya. To abin da ma da sai dawo ya warware ya gyara. Tunda da ba da a ce wani karatu mai gani a rubuce, amma ce wai kun kiyasi yayi. Wai ya kiyasta akan ci mai haila. To ne saboda haka shi wato kamar da aka sani shi kai da karatu kamar da nake ba kullum shi ya ka ga mu ka san sunan karatu ka da gwaninka. Gwanin ma wanda ya sai ka da shi, balantana wanda bai gwada shi ba, gwanin ma sai ka da kai, sai ka zo ka kai kuncin da zaka zo da ka ba, sai ka zo ka ga ba haka yake ba. Gwanin saboda yana da abu ne wanda yake da buƙatar zaka ga cewa idan ba kullum kake bibiyarsa ba, to wani abu sai zo wallahi sai wani karatun gucin ɗauke ka akan wani daban, ka je ka ɗora daga baya kuma sai ka zo ka ashe ba haka kai ba. Alhamdulillah.
Saka.
Shi ya saba duk sanda aka zo masa.
Ali ba yana magana yana cewa shehi duk sanda aka zo masa da fatawa,
to zai wahala shi a wannan lokaci ya ba da fatawa. Zai tsaya ya ji daga bakin mai neman fatawar, ya lugubuta ta, ya ce je ka, sai ka dawo ko gobe. Ba shi lokaci ya dawo, ya zo ya ba shi wannan fatawa. Dalilin da ya sa shehi yake yin haka, abin da shehi yake faɗa ɗin nan, karatu aka ce ka da gwaninka. To saboda haka shi yasa shehi shi bai taɓa duk wanda za ka zo ka same shi ka tambaye shi, to zai wahala a wannan lokaci ya ba da wannan fatawa. Saboda haka sai ya tsaya ya duba, an ɗauko masa Littattafai dukkanin wanda suka yi magana akan wannan abun, a ɗauko wannan ya duba, a ɗauko wannan ya duba, a ɗauko wannan. Ƙalla sai ya samu littafi wajen guda uku wanda zai dogara da su sannan ya ba da wannan fatawa. Haka shehi ya saba.
Saka lafiya.
Yawwa, wannan abin da Halifa ya mana, kamar ƙara, wannan abin da Halifa ya yi, kamar ƙara tunatar da mu ne da cewa almajirin ilimi ya ji tsoron karatu.
Na'am.
Kada ya ji cewa ya rinka faɗa masa, ya ji cewa ka ce ban sani din ba. To wata gwaninta ce a karatu ka ce ban sani.
Na'am.
Amma ka yarda cewa duk abin da aka faɗa ka sani. To ai ba tun Imam Malik an mata tambaya 21, ya faɗi 18, ya ce ya faɗi uku, bai faɗi 18 ɗin ba. Ya ce Maliku yanzu in koma garin mun ce, in ce in ka koma ka ce Maliku bai sani ba. To kuma sai me? A ce Maliku bai sani ba. Ya ce a je a ce Maliku bai sani ba. Kuma gashi muna faɗa ya faɗa ya faɗa ya faɗa. To ko na ji da kaza abin da ya faɗa din. Haka shi ke wallahi na san cewa da yawa haka zai zo da daddare. Sai ya ɗauko masa tafi, ɗauko mun tafi kaza, duba me ya ce. In ya ce kaza, to duba kaza kaza, shi ma a ce duk sai an bi ja masa ya ji. To duk yake zan da wata magana sai an ja masa ya ji. Ba kamar yadda ni ba kowace matsala bace shi zai faɗe ta take. Saboda ya san tana da santsi a cikin abubuwa da yawa, wani hankalin ka ya tafi kan wani abu. Na taɓa zuwa na bashi wani labari, na ce na je umara, ina ɗawafi irin bakwai bakwai da ake so bakwai ɗin nan.
Na'am.
Da na yi bakwai, maimakon je rakatai da ɗawaf sai na zarce. Sai wani malami, Allah ji kansa, a nan garin yake, sai zo shi da Allah mata malam, ai idan an yi bakwai
Na'am.
ba kamar nafila ba ne, sai an yi rakatai da ɗawaf. Sai na ce wallahi haka ne. Sai na dawo, sai na koma, sai na ɗawaf, sai na rakatai da ɗawaf. Ibn da zan fito sai na biyo shi a baya. Muna zuwa daidai wajen Hajar Aswad, sai na gano Allahu akbar, sai na ce Allah ga malam, na ce idan an zo nan ko a sa baki ko a sa sanda ko a ce Allahu akbar, amma ba a daga hannu. A kaza kaza, ce a ina ka taba gani an ce a daga hannu? Yace a ina ka taba gani an ce a daga hannu? Sai shi ya ce kai a ina ka gani? To sai ce ni a wani littafi na gani kaza kaza. Sai ce je ka ɗauko littafi kaza. Sai ce ka daga hannu, ɗauko littafi. Ya ce wallahi ban taɓa tsaya kan wannan magana ba. Haka shi ya gaya ce ni ban taɓa tsaya kan ta ba. Saboda haka a lokacin da an tambaye shi ma sai ce ana daga hannun, amma shi ya ce bai taɓa tsaya kan wannan magana ya gaya mu. Sai ce ɗauko littafi kaza, sai ɗauko in ja masa, sai ya ce ka daga hannu. Ko ba ko wani da ko masa wani a duba ya ce haka har arwa ya sa aka yi masa. Duk inda ya gani ba inda ba wanda ya ce a fiqhul maliki ta ce daga hannu, in dai ba sa baki ba, ba sa sanda ba, sai a ce Allahu akbar, amma sai ce ka daga hannunka. To wannan misali ne faɗa cewa din shine sai ke cewa da kai karatu ga da gwaninka. To haka yake faɗa wannan. To wannan shine abin da Halifa yake gaya mana cewa kada mutum ya ɗauka wai dan ka ce ban sani ba, ka ɗauka abin kunya ne. Ba abin kunya ba ne. Ko ka ce zaka ka ce abin nan duba. Shikenan, ka je ka duba ka ba da wanda yake. Assalamu alaikum.
Allah ya saka.
Allah ya taimake mu. Haka yan uwa kun ji wataƙila yau karatu mu na ƙarshe, insha Allah sai bayan sallah an ji wannan dajiya da abubuwa muhimmai ƙwarai da gaske.
Ba sati ba.
Na zauna na.
Ai da kike ce A ba zan ba.
Na riƙe za ka ci baki.
Rana to ne aka ce zan
To shi ke da yan uwa, na yan uwa za mu dawo.
Rana to zami tunda ba muna nan tare da liman. Yawa sai rana ce muke so a hutu insha Allah.
Allah ya kai mu. Saboda haka yan uwa mu yi taka tsantsan, kar ka je ka yi alhayatu sauda maimakon alhabatu sauda. Akwai danja. Allah ya sauke. Fatiha da salatul Fatiha.
اللهم صل على سيدنا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله.
Amin.
Amin. Lafiya.
Alhamdulillah.